Albabul ashi alfaslu, faslun ya harumu ribal fadli. Wannan fasali zai magana akan riba. Riba ta fifiko. Wa huwa ziyadatu, shine daɗi. Wa riban nisa da kuma riba wacce take ta jinkiri. Wa huwa ta'khiru bin naqdi, shine jinkirtawa a wajen naqadi. Wa huwa zahabu wal fidda, shine zinare da azurfa. Fala yajuzu, bai halatta, bai'u dirhamaini bi thalathatin, sayar da dirhami biyu da guda uku, da dirhami uku. Ka ba da kuɗi 3,000, ka ce to in an tashi biya na 4,000 za a bani. Wannan haramun ne. Ana yi ko? Lokaci da Allah wannan abun nawa ne? Kuɗi hannu? In kuɗi hannu nawa ne? 1,000. In ba yanzu za a bayar ba fa, biya biyu ko uku, ya ce to shi kuma 1,500. To haramun ne. Idan za ka sa kuɗi, ka sa ma 1,500 ɗin, da kuɗi hannu da kuɗi ba hannu ba. An ji? Wala bai'u dirhamin bi dirhamin, wala sayar da dirhami da dirhami ila yaumin, zuwa ga wani yini, aw sa'atin, ko wani lokaci, masalan a misali. Wa bai'ul murabaha ja'izun, lakin sai dai al ahabba khilafuhu li kathratil bayani alal ba'i fihi. Shine abun da aka fi so, shine akwai saɓani mai yawa na bayani a bisa mai saye a cikinsa. Farubbama yansa ma ya durru aw yashu, ko da yaushe zai iya mantawa abin da zai cutu ko kuma ya rafkana. Fayantaqilu dhihnuhu, sai tunaninsa ya ciru, min shay'in, daga wani abu, ila gairihi, zuwa waninsa. Wala yajuzu fil bai'i at-tadlisu, bai halatta wato ciniki, shine cinikin tadlisi. Abinda ake cewa cinikin tadlisi shine wa huwa kitmanu aibi sil'ati, shine wato ɓoye wato aibin, ana ji na? Shine ɓoye aibin shi abin sayarwar, anil mushtari, ga ainihin mai gabarin mai sayan. Wayajibu, ya wajaba, alal bai'i al-ikhbaru bi kulli shay'in, shine mai sayarwa ya ba da dukkan labarin komi, iza akhbara bihi al-mushtari. An gane? Idan zai bawa mai sayan wannan abun nasa, ko da zai ba shi labari, ana ji na? Qallat ragabatahu, ya zama kwaɗayinsa da wannan abun, an ji, ya zama ya ƙaranta. Yana son abun, amma da ya gaya masa aibobin da yake da shi, sai ya ji abin ya fita daga ransa. Ana ji? To yana jin wannan, ko ya ce ya fasa, to wannan ba zai hana shi kuma ya faɗa abin da ya kamata ya faɗa ba. An ji? To wannan shi ne. Alhamdulillah.